Assalamu alaikum warahmatullah jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarkar gaske. A bidiyon namu na yau na kawo muku wani sabon platform ne wanda legit ne, bai daɗe da fitowa ba. Ko in ce ma jiya jiya aka yi launching wannan platform. Idan ka biyo mu daga farkon bidiyon har ƙarshe, za ka fuskanci yadda za ka yi rijista kuma ka samu kuɗi a cikin wannan platform. Shi dai wannan platform kamar Smart Energy wanda muka kawo muku a baya ne, sai dai tsarin su ya bambanta. Kai tsaye kawai ka danna a link da yake a description, zan ajiye maka link. Ni da ke already na riga da na danna, zai kawo ka wuri kamar haka. Gashi nan, na farko zaka sa phone number ne, na biyu zaka sa password, sai na uku zaka yi confirming password, sai na huɗu ga nambobi nan daga gefe, su zaka kwafa. Kamar yadda kake gani, gashi nan mu mun riga da mun cike bayanan da suka tambaya. Idan ka lura, a phone number namu ba mu saka zeron farko ba. Kai ma ba sai ka saka zeron farko ba, saboda idan ka saka shi ba za ka yi rijista ba kenan. Lambobi guda 10 ake buƙata a wajen phone number, ba sai ka saka zeron farko ba. Idan 080 ne, kawai ka saka 80. Idan 081 ne, kawai ka saka 81. To kai tsaye sai ka danna ga wani gunan da aka rubuta rijista, sai ka danna akan wurin, gashi nan kamar haka. Bayan ka danna kamar haka, zai yi searching. Kana danna za ka ga gashi nan ya yi searching, ya shigo cikin wannan platform. Kamar yadda na faɗa muku, za ka ga the same wannan Smart Energy, gashi nan. Za ka gashi nan an baka welcome bonus na 700 naira, sai dai ba za ka iya ka cire ta ba, dole sai ta kai 1000 naira, sa'an nan za ka iya kai withdraw. To kai tsaye ga wani gunan daga ƙasa da aka rubuta profile, sai mu shige shi kamar haka. Bayan ka shiga, za ka ga gashi nan an baka 700 naira kamar yadda na faɗa ma a baya, ga ta nan a balance naka. Sai kowace rana idan kana so ka yi na free, gashi nan za ka iya ka taɓa a nan gurin da aka sa sign in. Kana dannawa za ka ga an baka ₦10. Za ka ga kuɗinka sun koma ₦700 da ₦10. Gashi nan kai tsaye sun koma 700 da ₦10. Ni da ke kai tsaye ina ma buƙatar na recharging ne, amma kafin nan mu fara zuwa mu saka account number, wato inda aka saka bank card ɗin nan, gashi nan aka yi bayanin na bank card naka, sai ka taɓa kamar haka misali. Bayan ka danna bank card, zai kawo maka wuri kamar haka. Gashi nan, na farko zaka saka account user ne name ne, wato sunan da kake amfani da shi a bankin ka. Sai kuma na biyu zaka saka bank account number, zaka saka account number ka. Sai na uku kuma zaka yi selecting na bankin da kake amfani da shi, misali Access Bank ne ko Zenith Bank ko GT Bank ko kuma wani banki makamancin haka. Yawwa, kamar yadda kake gani dan uwa, gashi nan mu mun riga da mun cike. Gashi nan zaka ga account name nan mun riga da mun zuba musu, ga kuma account number nan ita ma mun zuba musu, ga kuma sa'an nan ga bank name nan shi ma mun saka. Sai password da zaka saka daga ƙasa, gashi nan inda aka sa confirm account security. To a nan zaka saka password ɗin da kai amfani da shi wajen yin rijista. Yau bayan ka gama ciccike bayananka na banki, zaka saka password daga nan ƙasa da aka sa confirm password. Gashi nan, gashi nan zaka sa password naka, sai account number, sai account name, gashi nan, sai bank name. Sai ka danna a nan gun da aka saka submit. Sai ka danna a nan gun da aka saka submit. Zaka danna kamar haka, ya riga nuna successful, an riga da an yi submitting na bayanan bankin ka. Za mu jira shi yana searching kamar haka. Bayan ka fito, zai kawo ka wuri kamar haka, wato wajen profile naka. Sai kuma kai tsaye idan kana buƙatan ka yi recharging a cikin wannan platform, saboda za ka fi samun kuɗi a ciki. Sai dai kuma idan za ka saka kuɗi, ka saka a your own risk, saboda kowane lokaci za su iya su fece da kuɗin jama'a. Duk da wannan platform bai daɗe da fitowa ba, kaga kana da daman da za ka yi recharging har ka samu riba a cikin wannan platform. Kai tsaye idan kana da buƙatan ka yi recharging, sai ka danna akan wurin da aka saka home, gashi nan daga ƙasa, sai ka danna a wurin, gashi nan. Bayan ka danna, zai kawo maka wuri kamar haka. Sai ka yi scrolling dash, za ka yi scrolling down, gashi nan kamar haka. Wannan duk bayanan su ne, za ka iya ka tsaya ka karanta domin ka fuskanci yanayin platform ɗin. To gashi nan dai yadda tsarin nasu yake. Shi wannan na farko, gashi nan, za ka saka 3000 ne, gashi nan kamar haka. Za.
Aka saka 3000 ne. Sa'annan kuma kowane rana za a baka 7% na abin da ka sa, kuma na tsawon kwana 50 za ka ringa ciran wannan kuɗin. Misali, ka saka 3000, to kenan kowace rana za a baka ₦200 da naira 10, kenan shine 7% na abin da ka saka. Gashi nan, kowace rana za a baka 200 da naira 10. Shi kuma wannan na ƙasan 10,000 za ka saka, za a ringa baka 7.5% na abin da ka sa har na tsawon kwana 50. Kowace rana za a baka 750. Shi dai wannan platform za ka ga feature ɗin su yanayin su ɗaya da na Smart Energy. So kai tsaye idan kana buƙatan kai recharging, kawai sai ka danna ga wuri nan da aka saka "Invest now", sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, zai nuna maka wajen "Buy now" ɗin nan kamar haka. Za ka danna akan wajen "Buy now". Misali, gashi na ya nuna baka da insufficient, yake nuna ma baka da ko sisi a ciki. To kai tsaye zai kawo ka wuri kamar haka. Ga nan, sai ka zaɓi adadin amount da za ka yi recharging a cikin wannan platform. Idan na 3K ne sai ka zaɓa, idan na 10K ne sai ka zaɓa, idan kuma na 30K ne sai ka zaɓa, ko kuma wani abu. Idan kuma ba wanda kake so a nan, sai ka danna akan wajen nan, kawai ka rubuta amount naka. In ma na miliyan 5 kake so, zai yiwu, za su siyar maka, ba su da matsala. Kawai mu bari mu zaɓi try da na 10K kamar haka. Mun zaɓi na 10,000 kenan. Bayan ka zaɓa, sai ka danna akan nan wurin da aka saka "Deposit". Bayan ka danna, zai yi searching kamar haka. Bari mu jira shi. Bayan ya yi searching, zai kawo maka wajen payment method. Gashi nan, za ka zaɓa da wane tsari kake so ka yi payment. Ta transfer za ka musu ko bank card za ka ba su lambobin katin ka su cire wannan kuɗin da ka yi transaction. Kamar haka za ka danna akan nan wurin. Mu da ke za mu yi try da bank card, za mu yi try da transfer ne. Za mu gwada musu mu tura musu da ta hanyar transfer, ba sai mun ba su card number namu ba. So kai tsaye za ka gashi nan an baka account number, account name, bank name. Gashi nan, wannan ita ce account number, ita za ka kwafa. Sai kuma wannan shine bank name, sai kuma wannan ita ce shine account name na wannan banki da suka buɗe. Kai tsaye kawai sai ka kwafi account number naka. Gashi nan, bayan ka kwafa, ga inda za ka danna nan ka kwafi account number. Gashi nan daga ƙasa, sai ka danna. Bayan ka kwafa, kawai sai ka je ka tura musu 'yan canjin nan, wato 10,000 da ka ce za ka yi recharging a ciki. To bayan ka yi wannan recharging ɗin, ka tabbata ka yi transfer successful, ya riga da ya tura. To sai ka zo kai clicking a nan gurin da aka sa "Confirm payment". Za ka danna a wurin. Bayan ka danna, za su yi searching kamar yadda kake gani yanzu. Za su yi confirming naka. Gashi nan waiting, za suna nuna ma cewar dai suna yin confirming na transaction da kai, wato transfer da kai musu a cikin wannan platform. Kai tsaye sai ka jira su, za su ƙara nuna maka za ka yi reconfirming. To bayan ka yi shi kenan, za ka koma wajen dashboard, za ka ga balance ɗinka ya ƙaru kamar yadda ka yi transaction, za ka gansu a wurin kai tsaye. Yau bayan ka jira shi, zai nuno maka reconfirm kamar yadda kake gani a halin yanzu. Za ka ƙara ka danna a wajen reconfirming ɗin. To bayan ka danna shi kenan, za su yi confirming ɗinka. Kai tsaye za ka ga kuɗinka a cikin account ɗinka. To kai tsaye mu da ke mun riga da mun yi, sai mu koma baya kamar haka. Misali, idan kuma ta bank card za ka yi, gashi nan, sai ka danna akan wannan "Pay with card". Gashi nan yana searching misali. To idan ta bank card ne, zaka je ka kwafo wato ainihin card number na ATM naka. A nan wurin zaka saka a gun card number. Sai kuma na ƙasa zaka saka date of birth da ATM naka zai expire, wannan kenan. Sai kuma wannan na ƙarshe zaka saka CVV naka, wato wasu lambobi ne guda uku na bayan katinka, su zaka saka su ma. Bayan ka saka, sai ka danna akan submit. Kai tsaye za su checking su duba. Mu da ke ba ta nan muka yi transaction namu ba, ko in ce ba ta nan muka yi transfer yan canjin namu ba. So kai tsaye za mu koma baya. Idan kana da wani aboki ko kuma ɗan uwa ko kuma wani abu makamancin haka, za ka iya ka gayyace shi domin za su baka wani commission daga cikin abin da ya transaction. Misali, in ka gayyaci mutum ɗaya, za su baka ₦150 ko kuma fiye da haka. So kai tsaye idan za ka yi inviting mutum, za ka zo ka danna akan profile kamar yadda na nuna maka ɗazu.
Bayan ka danna akan profile, zai kawo maka wuri kamar haka. Za ka yi scrolling down, za ka ga gashi nan da aka sa "my referral link". Gashi nan, za ka taɓa. Idan ka taɓa, zai kawo maka gu kamar haka. Sai ka ƙara clicking akan "copy my referral link". Za ka danna, kana danna za ka ga yi copy successful. Sai ka je ka tura wanda za ka tura. Kai tsaye na rijista, za a baka 150 ko sama da haka. So wannan dai shine dai takaitaccen bayani akan bidiyon. Sai kuma idan kana buƙatar ka ɗauko application ɗinsu saboda samun sauƙin aiki, sai ka danna akan downloading. Zai downloading kawai, sai ka je ka yi login a ciki domin samun sauƙin yin amfani da. Sai kuma idan kana da wani complaint ko wani abu makamancin ka, ga customer care nasu nan, zaka iya ka taɓa akan nan wajen, ko kuma ka taɓa ga wata 'yan mata nan daga sama, za ka taɓa kawai, za ka yi musu complain, instant za su yi ma maganin matsalar ka. So mu da ke kai tsaye shikenan, wannan ƙarshen bidiyon namu ne. Idan baka gane ba, za ka iya kai min comment ko kuma ka tambaye ni a cikin private. Ina tunanin shine ƙarshen bidiyon namu. Dan uwa, idan ka ji daɗin wannan bidiyo namu, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Haka ne da zarar mun saki sabon bidiyo, YouTube za su sanar da kai. Mun gode, mun gode dan uwa, a huta lafiya.